أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tattaunawa dangane da abin da ya shafi buɗe baki da kuma ladibban da ya kamata mai azumi ya fuskanta a lokacin buɗe baki. Mun ji cewa yaushe ne ya kamata a yi buɗe baki, kuma miya ake buƙatar mutum ya yi a lokacin buɗe baki, cewa ana buƙatar ya gaggauta wurin yin buɗe baki. Sannan mun ji da menene ya kamata a ce mutum an fi so ya yi buɗe baki da shi. Sannan bayan haka mun ji waɗanne irin addu'o'i ya kamata mutum ya yi a lokacin da zai yi buɗe baki. Sannan da kuma tunatarwa dangane da mutane su ribanci wannan lokacin na buɗe baki. A nan za mu iya cewa mun ɗauko mas'alar ganin fitowa alfijir, ma'ana lokacin da ake fara azumi daga lokacin, mun kai kuma zuwa lokacin da ake ajiye azumi a lokacin, shine faɗuwar rana, fitowa alfijir zuwa faɗuwar rana. Da haka wannan zai sa a gurguje mu ɗan bi waɗansu abubuwa wanda ya kamata a ce mutum ya yi su ko ya lizimce su a cikin wannan wunin, daga fitowa alfijir ɗin zuwa lokacin da rana za ta faɗi, yadda zai taimaka mai wurin ganin cewa ya yi azumi, kammalallen azumi, kuma ya ribanci da abubuwan da ake buƙata a ribace su a wannan lokacin. Da farko, abin da mutum ya kamata ya fara da shi a wannan wuni, a kowane wuni daga cikin lokutan shi na azumi, shine yana da lokaci kafin sallar asuba, sannan yana da lokaci bayan sallar asuba. Idan muka ɗauki lokacinka na kafin sallar asuba, akwai muhimman abubuwa da ya kamata a ce mutum ya aikata. Mafi shahara wanda aka fi aikatawa shine sallah, sallah ta ƙiyamun layl. Mutum ya tashi ya yi sallah, imma dai ya yi sallah shi kaɗai, imma dai ya je masallaci ya yi sallah tare da jama'a. Wannan duka abu ne wanda yake mai kyau, abu ne muhimmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya qiyamu Ramadan, yayi sallar dare ta watan Ramadan, yana mai imani da Allah, kuma yana mai neman yardar Allah, yana mai neman lada a wurin Allah, to wannan Allah zai gafarta mai zunuban shi gaba ɗaya wanda suka gabata a baya. Kenan wannan kaga falala ce mai girma, daraja ce babba, a ce bawa ya samu shiga cikin waɗanda aka gafarta musu zunubansu. Don haka mutum ya dage wurin ganin ya ribanci wannan lokacin na kafin sallar asuba, wurin ganin cewa ya samu ya yi ibada musamman ta sallah a wannan lokacin. Idan aka ce sallar dare, tun daga lokacin bayan sallar isha'i har zuwa fitowa alfijir duka lokaci ne na ƙiyamu Ramadan. Zai iya yiwa bayan sallar isha'i ne, zai iya yiwa a'a tsakiyar dare ne, zai iya yiwa kuma a'a a ƙarshen dare ne mutum zai tashi ya yi wannan sallar, ko a masallaci ko shi kaɗai. Kowanne dai ana buƙatar mutum ya ribanci wannan lokacin, kada ya bari lokacin ya zama mai yayi asarar shi. Sannan bayan nan, bayan sallah, daga cikin ibadu da ibadoji da ake yi a cikin dare kafin asuba shine ibadar sahur, wanda kuma sahur ya gabata a darasinmu na baya. Mun ji menene ake buƙata a yi sahur ɗin da shi, mun ji kuma irin falalar da take cikin sahur ɗin. Mutum ya tashi sahur Yana cikin ibada ce mai girma, domin manzon Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Allah da mala'iku suna yin salati ga masu yin sahur. Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani cewa da Allah da manzan da Allah da mala'ikun Allah suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To yau gashi zaka tashi kayi sahur, kai ma Allah da mala'iku su yi maka salati. To kaga wannan falala ce mai girma wadda bai kamata mutum ya yi sakaci da ita ba. Sannan daga cikin ayyukan da ya kamata bawa ya aikata kafin alfijir na ibada na shine zikirin Allah subhanahu wata'ala. Musamman ma a cikin zikirin shine istighfari, neman gafara Allah. Domin Allah madaukakin sarki ya sifanta muminai na ƙwarai bayan Allah, daga cikin sifofin da ya sifanta su da shi shine wabil ashari hum yastaghfirun. Allah ce cikin dare, tsakiyar dare can suna tashi suna istighfari, suna neman gafara Allah. Da haka wannan ya nuna mana cewa istighfari da neman gafara Allah a tsakiyar dare yana daga cikin ayyuka masu daraja, ayyuka masu girma, masu falala, wanda bayan Allah na ƙwarai suka sifanci da shi. Bayan nan, bayan istighfari, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya yi kafin sallar asubahi shine sunnatul fajr, sallah da zai yi ta bayan fitowa alfijir, bayan fitowa alfijir kafin sallar asuba, ya yi raka'atanil fajr, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa raka'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hadisin Imamu Muslim, manzon Allah ya ce raka'o'i guda biyu da ake yi bayan fitowa alfijir kafin sallar asuba sun fi alkhairi fiye da duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Da haka wannan lokaci ne da mutum zai ribaci wannan falalar mai girma, saboda gashi ya tashi ya yi sahur, sannan kuma ya ji kiran sallah, to ya tashi ya yi waɗannan raka'o'in kafin ya je ya sallar asuba. Wannan ba ƙaramin falala ba ce, ba ƙaramin alkhairi ba ce, ya yi abin da yake ya fi duniya da abin da yake cikinta alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya aikata kafin sallar asuba, da sauran abubuwa da yawa. Kowa akwai ibadoji wanda yake ganin yana da damar da zai aikata su, wayanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma waɗannan dai kaɗan da muhimmai da muka ambata suna cikin babi ne na tunatarwa, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Bayan nan idan aka yi sallar asuba, idan a lokacin sallar asuba yayi, alfijir ya fito aka kira sallah, mafi girman abin da bawa zai yi a wannan lokacin babu wani abu da zai yi sama da sallar asubahi. Ya yi sallar asubahi a cikin jam'i, ya lura ya kula kada ya shiga cikin waɗanda suke gafalallu, waɗanda za su tashi su yi sahur, su yi abin da ya kamata su yi, amma kuma su koma su ci gaba da bacci, ba su ribanci wannan damar da suka samu wurin ganin sun samu sallah a cikin jam'i tare da mutane ba. Da haka wannan mafi girman abin da mutum zai yi bayan sallar asuba shine ya yi sallar bayan kiran sallar asubahi, shine ya yi sallar asuba tare da jama'a. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya kamata bawa ya yi bayan fitowa alfijir, bayan sallah, shine zikirin Allah da addu'o'i. Zikiri da addu'a. Saboda a nan ma ya dace da wani lokaci muhimmi na karɓan addu'a, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin da Imamu Ahmad da Abu Dawud da Imamu Tirmidhi suka rawaito, manzon Allah ya ce addu'a tsakanin kiran sallah da kuma tayar da iqama la yuraddu, ba a mayar da wannan addu'a. Mana idan an yi Allah zai karɓa. Da aka kai amfani da wannan damar, ka tashi ka yi sahur, an kira sallah kafin a tayar da iqama, lokaci ne na addu'a, Lokaci ne na karɓar addu'a wadda Allah baya mayar da addu'a idan an yi a irin wannan lokacin. Da haka mu dage mu yi amfani da wannan damar, mu zamanto bayan kiran sallah mun yi sallar raka'atanil fajr, sannan kuma mun tsaya mun yi addu'a, sannan mun ci gaba da zikirin Allah subhanahu wata'ala. Abu na uku daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mu faɗakar da junanmu a kai bayan sallar asubahi shine zama. Mutum ya zauna bayan ya yi sallar asuba ya ci gaba da zikirin Allah har zuwa lokacin da rana za ta kullu. Wannan ibada ce mai matuƙar mahimmanci, mai matuƙar falala. Mutum ya zamanto bayan ya yi sallah ɗin ya zauna ya ci gaba da zikirin Allah, ya ci gaba da ambatan Allah, ya ci gaba da addu'o'i har zuwa lokacin da rana za ta fito. Hadisi ya zo daga wanda Imam Muslim ya rawaito a cikin sahih cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan yayi sallah yakan zauna yana zikirin Allah zuwa lokacin da rana za ta fito. Da haka wannan lokaci ne mai falala, lokaci ne mai daraja, lokaci ne wanda ake buƙatar bawa ya mai da hankali a kan shi a wurin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wata rana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya ambata a cikin Al-Wabilus Sayyib, yake cewa na je wurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah bayan sallar asuba, sai na same shi a zaune yana zikiri. Na zauna ina jiran shi yana zikirin Allah har sai lokacin da rana ta ɗaga. Sannan sai ya juyo yake ce mun, wannan shine abincina, wannan shine abincina, in ba dan wannan ba da ƙarfina ya tafi. Ma'ana zikirin Allah a wannan lokacin shine abincin shi wanda yake riƙe jikin shi da shi, shine ƙarfin shi, shine abin da yake Allah yake ƙarfafa shi da shi. Yace Ibn al-Qayyim ya ce haka ya faɗa mun ko wata magana makamanciyar wannan. Da haka wanda yake nuna maka wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi da kuma ya kwaɗaitar da yin haka, aiki ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, aiki ne mai falala, wanda shi kanshi bawa zai samu ƙarfi na jiki, zai samu ƙarfi na imani da hujja, zai samu ƙarfi na duk wani abin da ake buƙata na ƙarfi a wannan lokacin. Matuƙar ya lizimci wannan lokacin kuma ya ribance shi, ya yi abin da ya kamata a yi, shine yin zikiri bayan sallar asubahi har zuwa lokacin da rana za ta ɗaga. Bayan rana ta ɗaga, a lokacin da mutum yake zaune yake wannan zikirin, akwai abubuwan da ake buƙata. Abin da ake buƙata muhimmi shine yin sallah raka'a biyu bayan rana ta ɗaga kenan. Bayan ta fito ta ɗaga, daidai lokacin da rana take fitowa, wannan ba lokaci ne wanda aka hana yin sallar nafila daga sallar asuba zuwa lokacin da rana take fitowa. Amma bayan rana ta fito ta ɗaga, to wannan lokacin ana iya yin sallar nafila a wannan lokacin. To idan mutum ya yi sallar nafila a wannan lokacin, ya samu wata falala da daraja mai girman gaske. Hadisi ya zo daga Anas ɗan Malik, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man salla al-fajr fi jama'a thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin tammatin tamma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda yayi sallar asuba a cikin jama'a, sannan ya zauna yana zikirin Allah bayan sallar asuba din hatta tatlu ash-shams, har rana ta fito, sannan bayan rana ta fito thumma salla raka'atayn, sannan ya tashi ya salla raka'a biyu ta nafila. Sai manzo Allah ya ce lahu kanat lahu ka ajru hajjatin wa umra, ka ajri hajjatin wa umra. Manzo Allah ya ce yana da lada, yana da sakamako kaman sakamakon wanda ya hajji da umra. Subhanallah, sakamakon hajji da umra a zaune a cikin mintoci.
Wannan shine falalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa dangane da wanda ya aikata wannan aikin. Ya zauna kawai bayan sallar asubahi ya yi zikirin Allah, rana ta fito ta ɗaga, ya tashi ya sallah raka'a biyu, manzo Allah ya ce yana da sakamakon wanda ya hajji da umara. Sakamakon hajji da umara kuwa, wannan Allah ne kawai ya san irin ladan da yake ba mutumin da ya aikin hajji ko kuma mutumin da ya aikin umara. Daga kaɗan daga cikin mafi ƙarancin abin da mutum zai samu shine raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo daga aikin hajji kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, an kankare mai zunuban shi gaba ɗaya. To amma mutumin da ya yi wannan aikin, ya zauna ya yi zikirin Allah, ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, gashi a cikin ɗan lokaci kaɗan, a cikin ‘yan awa ɗaya ko abin da bai kai awa ɗaya ba, ya samu sakamako wanda yake kamar sakamakon wanda ya hajji da umara. Manzon Allah ya ce tamatin tamatin tamma, cikakkiyar hajji da umara, cikakkiyar hajji da umara, cikakkiyar hajji da umara. Kada mutum ya ɗauka ma wani ɓangare ne na sakamakon, ko wani ɓangare ne na hajji, ko wani ɓangare na umara. Manzon Allah ya ce hajji cikakkiya, umara cikakkiya, yana da cikakken wannan sakamakon a wurin Allah. Da haka kada mutum ya shagala, ya yi ƙoƙari ya ribanci wannan lokacin wurin ganin bayan sallah ɗin ya tsaya ya yi zikirin Allah kuma ya yi sallar nafila domin ya samu wannan sakamakon. Daga nan bayan zuwa sallar azahar, idan mutum ya yi sallar azahar a cikin jama'a, idan lokacin azahar ya yi, babu wata ibada kuma sama da ibadar yin sallar azahar a cikin jama'a. Sannan bayan ya in an zo sallar azahar ɗin nan, ya yi ƙoƙari ya yi sallar nafila raka'a huɗu kafin sallar azahar ɗin. Domin hadisi ya zo daga Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi, sun rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa rahimallahu ra'an salla qabla al-asr arba'an. Manzon Allah ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya yi sallah raka'a huɗu kafin sallar la'asar. Wannan shine abin da mutum zai yi kafin la'asar. Kenan bayan azahar zuwa la'asar, kafin sallar la'asar ana buƙatuwa mutum ya yi wannan sallar bayan kiran sallar la'asar, ya yi nafila raka'a huɗu kafin la'asar ɗin ta zo. Sannan bayan sallar azahar da kafin sallar azahar akwai buƙatar mutum ya zamanto ya yi salloli na nafila, nafila kafin azahar da nafila bayan azahar. Amma bayan la'asar, abin da ake buƙata kafin la'asar shine ake yin salloli na nafila, musamman wannan raka'a hudun da manzon Allah ya yi addu'a ta musamman ga wanda yake aikata su. Bayan an yi sallar la'asar, babu wata nafila da ake yi bayan la'asar, amma dai ana buƙatar mutum ya zamanto a mafi ƙaranci, domin lokacin lokaci ne wanda darussa suke yawaita a cikin mutane, garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban. Za ka samu bayan sallar la'asar a cikin watan Ramadan, musamman cikin watan Ramadan, ana yawaita karatuttuka da darussa, musamman Alƙur'ani da tafsirin shi. To ya zamanto mutum aƙalla yana da wani lokaci da zai je saurari wannan karatuttukan da ake yi a cikin masallatai. Domin sauraron darasin a masallaci a wannan lokacin yana ƙunshe da falala mai yawan gaske. Saboda hadisi ya zo wanda Imamu Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir ya rawaito daga Abu Umama da isnadi hasanun sahih, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Manzo Allah ce man ghada ila al-masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu an-nas kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjatuhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya tafi masallaci, ya je ba dan wani abu ya je masallacin ba sai dan ya je ya koyi wani abu na alkhairi, Ko kuma ya je domin ya karantar da wani abu na alkhairi, to wannan shi ma yana da sakamako irin sakamakon wanda aka ba mutumin da ya yi aikin hajji, cikakken aikin hajji. Ka yi sallar la'asar, ka je masallaci, ka zauna kana sauraron tafsirin Alƙur'ani, kana da lada sakamako irin wanda ya yi aikin hajji cikakke. Wannan falala ce mai girma. Sannan kuma zama a masallacin ana karantar da Alƙur'ani, ana darasin Alƙur'ani, falala ce mai girma. Hadisin Abu Huraira wanda Imamu Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutane ba su taɓa taruwa a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, suna karantar da littafin Allah, suna darasin littafin Allah a tsakaninsu, sai Allah ya saukar musu da natsuwa a cikinsu. Sannan sai rahamar Allah ta lulluɓe su, sannan sai mala'ikun Allah sun zagaye su, sannan kuma sai Allah ya rinka ambaton waɗannan mutanen a sama a cikin mala'iku cewa ga su wane su wane sun taru a cikin ɗakina, suna karanta littafina, suna darasin shi a tsakaninsu. Wannan falala ce mai girman gaske. Ba abin da ya rage maka ka same ta illa ka tashi ka je masallaci ka zauna ka saurari wannan darasin, ka amfana da ilimin da ake karantarwa, sannan kuma ka sami irin wannan garaɓasar da Allah manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin wannan hadisin. Da haka wannan shine abin da ake buƙata bawa ya lizimce shi, musamman bayan sallar la'asar. Sannan shi kanshi zama a masallacin, in ba ka da wani abin da za ka yi, ka je masallacin ka zauna kawai. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya alwala daga gida, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwala, thumma ata almasjid, sannan ya je masallaci ya zauna, fa huwa za'irullah, to wannan ya kai ma Allah ziyara ne, ziyara ya je wa Allah. Wa haqqun 'ala almazuri an yukrima za'ir, haƙƙin kuma wanda aka ziyarta ne ya karrama wanda ya ziyarce shi. Da haka lokacin da ka je masallaci kai zauna ka ziyarci Allah, kana ƙarƙashin karramawar Allah. Haƙƙi ne akan Allah ya karrama ka. Da haka wannan ya zamanto shine abin da zaka rinka lizimta, ka je masallacin ka yi alwala, ka shirya tsaf, ka je masallacin ka zauna, za ka samu wannan karramawar ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin shi ma Imamu Tabarani ya rawaito shi daga Salman Al-Farisi radiyallahu an da isnadi wanda yake hasan. Da haka ya ƴan uwa, kada mu sakaci da irin waɗannan lokutan, da irin waɗannan garaɓasar da falar da Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa a cikin wannan wata. Da haka mai azumi idan ya ɗauko waɗannan abubuwan tun daga kafin fitowa alfijir har zuwa nan lokacin sallar la'asar, ya yi ƙoƙari ya ga akwai abubuwan da zai lizimta domin ya amfana da su. Abubuwan da ya kamata mutum ya yi zuwa cikon wunin suna da yawa, bayan sallar magariba, sannan bayan sallar isha'i da sauransu. Insha Allahu ta'ala, ana nuna min yanzu lokacin da aka ɗiba mafilin ya ƙare, amma idan muka zo darasi na gaba kafin mu shiga sabon darasi, za mu ɗora dangane da abin da yake biyo bayan sallar la'asar zuwa magariba insha Allahu ta'ala, da kuma faɗakarwa akan abubuwan da ya kamata bawa ya kiyaye a wayannan lokutan. Kafin wannan lokacin nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga